Assalamu alaikum wa rahmatullah. Na wannan gida muna muku fatan alkhairi da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. 'Yan uwa, yau ma mun zo muku da babban sirri, mun zo muku da babban laƙani mujarrabi da yardar Allah. 'Yan mata da zaurawa, albishirinku, wannan sirrin naku ne. A dukkan mace budurwa, idan kina neman mijin aure, to ki amfani da wannan sirrin za ki samu. In dai mace bazawara kina neman mijin aure, ki amfani da wannan sirrin za ki samu. Wannan sirri ne na samun mijin aure ga mace budurwa ko mace bazawara in sha Allahu ta'ala. In dai mace budurwa mijin aure kike nema, ki amfani da wannan sirrin za ki samu miji ki aure in sha Allahu ta'ala. In dai mace bazawara mijin aure kike nema, to ki amfani da wannan sirrin za ki samu da yardar Allah. Domin wannan mujarrabin sirri ne na samun mijin aure ga mace budurwa ko mace bazawara. Kuma advantage ɗin amfanin yin wannan sirrin shine in har kin yi, to Allah zai ba ki miji na gari, Allah zai ba ki miji na ƙwarai, zai haɗa ki da wanda in kin aure shi za ki ji daɗin zama da shi da yardar Allah. 'Yan uwa, ku danna mana subscribing, ku danna alamar ƙararrawa, sannan ku yi share, ku yi liking saboda 'yan uwa su samu ganin wannan sirri saboda su ma su amfana. Kuma ta yadda da zarar mun saki wani sirri ya riƙa zuwa muku kai tsaye in sha Allahu ta'ala. Idan kuma mutum yana neman wani ƙarin bayani ko kuma idan mutum yana so za a masa wani aiki, to in sha Allahu zai iya tuntuɓar malam akan wannan lambar ta WhatsApp 08067013031. In sha Allahu duk wanda ya tuntuɓi malam akan wannan lambar ta WhatsApp, to zai samu malam da yardar Allah. 'Yan uwa, kamar yadda muka shaida muku, wannan sirri ne na samun mijin aure ga mace budurwa ko mace bazawara. Dukkan mace budurwa, in dai kina neman mijin aure amma ba ki samu ba, to ki amfani da wannan sirrin. Allah zai miki farin jini na samari, Allah zai miki farin jini na manema, za ki samu miji ki aure in sha Allahu ta'ala. Haka zalika ke ma mace bazawara, idan kina so za ki aure amma ba ki samu miji ba, to ki amfani da wannan sirrin. Allah zai miki farin jini na zaurawa, Allah zai miki farin jini na manema, za ki samu miji ki aure in sha Allahu ta'ala. Domin wannan mujarrabin sirri ne, mujarrabin laƙani ne. Saboda wata mace budurwar za ka ga samari basa zuwa wajenta, watan kuma za ka ga a'a, samarin suna ta zuwa, maneman suna ta zuwa, amma kuma an rasa samun wanda zai turo iyayensa domin a ƙulla magana a wajen iyayenki. To ki amfani da wannan sirrin za ki samu miji ki aure in sha Allahu ta'ala. Haka zalika ke ma mace bazawara, ko tun da mijinki ya rasu ko tun da mijinki ya sake ki, kike ta so za ki sake yin wani auren, to amma ba ki samu miji ba, ba ki samu manemi ba, to ki amfani da wannan sirrin. Allah zai miki farin jini na zaurawa, Allah zai miki farin jini na manema, za ki samu miji ki aure in sha Allahu ta'ala. Ita ma wata bazawarar sai ka ga maneman basa zuwa, zaurawan basa zuwa, to ki amfani da wannan sirrin in sha Allahu Allah zai miki farin jini na zaurawa, Allah zai miki farin jini na manema, za ki samu miji ki aure in sha Allahu ta'ala. Domin wannan mujarrabin sirri ne, mujarrabin laƙani ne, sai dai in mace budurwa ko mace bazawara ba ki yi shi ba. Amma in dai kin yi wannan sirrin, to za ki samu miji ki aure in sha Allahu ta'ala. To shi wannan sirrin yadda ake yin sa shine mace budurwa za ki iya yi, mace bazawara za ki iya yi. Da farko mace za ki samu kofi. Idan kika samu kofin nan, to da farko dai za ki yi alwala. Idan kika yi alwalan nan, to sai ki zauna a kan sallaya, sai ki samu kofi, sai ki zuba ruwa daidai iya yanda za ki iya shanyewa, daidai misali dai yanda za ki iya shanye shi. To idan kika samu ruwan nan, to sai ki riƙe ruwan a hannunki.
Sai ki tofa falamma ra'aynahu akbarnahu wa qatta'na aydiyahunna wa qulna hasha lillahi ma hadha bashara in hadha illa malakun karim. Falamma ra'aynahu akbarnahu wa qatta'na aydiyahunna wa qulna hasha lillahi ma hadha bashara in hadha illa malakun karim. Shi za ki rubuta ƙafa 100 daidai. Za ki tofa a cikin ruwan. Duk ƙafa ɗaya ki tofa, duk ƙafa ɗaya ki tofa. Da haka sai kin tofa ƙafa 100 daidai. To bayan kin tofa sai ki ƙudurta niyya, sai ki faɗi, "Ya Rabbi Allah, zan sha ruwan nan da na yi tofi a cikin nan nasa. Da niyyar Allah ina neman mijin aure cikin taskokinka. Allah ka ba ni miji, Allah ka kawo min miji, Allah ka mun farin jinin samari, Allah ka mun farin jini na manema, Allah ka ba ni miji na gari, ka ba ni miji na ƙwarai." Haka zalika ke ma bazawara haka za ki faɗa. To kullum mace za ta yi shi tsawon kwana 9. Kullum za ki tofa ki sha tsawon kwana 9. Yau ki yi, gobe ki yi, jibi ki yi, gata ki yi, citta. Da haka sai kin yi kwana 9 cir kina yi ba ki fashi ba. A rana ta 10 ki samo zakaru guda biyu manya, sai ki zo sai ki yanka, sai ki gasa, sai ki rabar wa almajirai sadaka. Wannan sirri in dai kin yi shi mace budurwa, in dai kin yi shi mace bazawara, to da yardar Allah za ki ga yadda Allah zai miki farin jini na manema, kuma Allah zai kawo miki mazaje na ƙwarai wanda sai kin zaɓa sai kin dirje in sha Allahu ta'ala. Wannan mujarrabin sirri ne, sai dai in budurwa ko bazawara ba ki yi ba in sha.